Maraba da zuwa tashar Action Hausa TV, mai kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood, mai shirya fina-finai da harshen Hausa. Hamisu Breaker, babban mawaƙin nan da aka fi sani da mawaƙin jaruma, wanda ya yi waƙoƙi a kwanakin baya, waƙoƙin suka tambara a cikin duniya. Hamisu Breaker dai yana tashe ne a kan lokacinsa. Tashe ne yake sa mutum a yi masa sharri ko kuma a faɗi gaskiyar yadda yake. Hamisu Breaker dai yana kan lokacin da ake ta faɗan maganganu kala-kala daban-daban a kansa. Wasu gaskiya ne, wasu kuma sun kasance ƙarya ne. Sanin kowa ne dai Hamisu Breaker an san shi tare da babbar jaruman nan, wato Momee Gombe, wacce aka fi ganin ta so da yawa tana yin waƙa da Hamisu Breaker. Momee Gombe ita ce suka yi waƙa da Hamisu Breaker, inda suka fito a wannan waƙar da ta yi tashe, wato Jaruma. Hamisu Breaker dai yana jin cece-kucen da mutane suke ta yi, sai dai abin yana damunsa amma bai ce komai ba. Sai dai daga baya abin ya zo daidai da kan gaba. Momee Gombe dai ta kasance mata ce ga abokin Hamisu Breaker, sai dai kuma wanda tudu wanne gangare sai ta kasance ta kai su ga saki, inda Momee Gombe ta zama bazawara ba tare da tana da aure ba. Wannan ta sa shi kuma Hamisu Breaker bayan ta shigo Kannywood ya sa suka fara waƙoƙinsu a tare. Wannan ya sa aka ɗau hankalin mutane irin waƙoƙin da suke yi na gani na faɗa wanda suke burge mutane. Daga yin wannan abun sai kuma sharri ya shigo tsakani. Inda ake ta cewa babban mawaƙin da sa hannunsa matar ta fito daga gidan mijinta, wato Momee Gombe. Inda ake tambayar Hamisu Breaker cewar wai shin da sa hannunka ne Momee Gombe ta fito daga gidan abokinka, wato mijinta? Inda ya ce inda kuka ji ni ma haka na ji. Hamisu Breaker dai ya amsa tambayoyi wanda suke ba su da daɗin ji ga wanda aka yi masa sharri ko kuma 'yar ƙure. Inda masu sharrin suke cewa dama Hamisu Breaker ka shirya ne dan dai ku yi waƙa ya sa aka sako matar, inda Momee Gombe ta fito ta zo kuma ta kama yin fina-finai da waƙa.
Inda ya ce musu shi ma haka na ji. Bawan Allah ya ci gaba da amsa tambayoyi, daga bisani dai ya ce, ka san idan mutum yana da masoya da dama, a cikin masoyan nasa za ka ga yana da maƙiya a ciki, inda aka rinka kitsa wa'annan abubuwan, ni ma haka na rinka ji, amma wannan ba gaskiya ba ce. Inda Hamisu Breaker ya kare kansa da cewar lallai wannan abun ba gaskiya ba ne. Har yanzu kuma wannan kitsa ƙaryar da ake wa Hamisu Breaker, har yau ba a samu wanda yake shine takamaimai yake ba da wannan ƙarerayin ba. Idan yau ka fara haɗuwa da mu a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa wacce za ta sanar da kai daga zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.